Dukkan mai hankali zai tsorata da abin da yake faruwa, kuma ya san cewan idan ka ga mutane ma suna nishaɗi, suna rayuwa kamar ba komai, to ɗayan abu biyu ne: ko saboda rashin hankali ko saboda rashin sanin aƙiban abin da ake aikatawa. Kamar yadda na faɗi a karatu ɗazu da safe, shi kenan fa yanzu idan mutum wato mai fataucin miyagun ƙwayoyi ne ya samo kuɗi, ya fi kuɗi, shi kenan in aka zo shi ne zai fi iya sayan ƙuri'u ya sami wakilcin al'umma. Idan mutum ɗan damfara ne ya fi samun kuɗi, shi kenan shi zai tara, zai fi samun wakilai, ya fi iya ya zama shi ne zai wakilci al'umma. To wace irin al'umma ce wannan muke so mu kasance? Kuma shin muna ganin cewa akwai hanyar da gobenmu zai zo ba ta yau ɗinmu ba? Akwai hanyar da asubanmu na gobe zai zo ba ta darenmu na yau ba? Gobenmu zai iya kewaye yau ɗinmu ne ya zo ta wata hanya daban ba yau ɗinmu ba? Saboda haka wallahi yau ɗinmu baya albishir da gobe mai kyau. Wallahi baya albishir da gobe mai kyau. Wannan yanayin da ake ciki da wannan abin da yake faruwa, to babu alama idan muka yadda muka ci gaba da rayuwa a haka, to babu alaman kowanne daga matsalolin da muke kokawa da su zai tsaya ma yanda yake. A'a, wallahi sai dai ya ƙara muni. Kowanne daga cikin matsalolin da muke ganin sun taru sun mana kaka gida, to kowanne sai dai ya ƙara lalacewa. Saboda haka ya wajaba mu dawo cikin hankalinmu, ya wajaba mu dawo cikin hankalinmu. A wannan abin da ake yi ba ya da wani alaƙa da, don za ka iya zaton cewa ko ƙila talauci ne ko ƙila jahilci ne. To gaskiyar magana kawai abin da za ka fi kamanta shi, za ka fi haɗa shi, danganta shi da shi shine ƙarancin imani da hankali. Ƙarancin imani da hankali daga su wanda ake zaɓen da wanda suke zaɓen su, daga su wanda suke ba da kuɗin da wanda ake baiwa kuɗin domin a zaɓa. Me mutum yake so ya gaya maka idan zai zo ya ɗauki miliyoyi ko biliyoyi ya sai kujeran da yake so ya wakilci al'umma da ita? Me zai faɗa mana? Don me yake wannan? Don tsananin kishin shi da al'umma, yana son ya masu aikin alkhairi? Don tsananin kishin shi da ƙasa ne yake wannan? An taɓa kishin ƙasa a haka? Gaskiya akwai ban tsoro. Wallahi dole ne mu tashi da gaske. Shi yasa na taɓa faɗi a baya cewa ba na sha'awar malaman addini su shiga cikin siyasa. Wannan ba yana nufin ba ma sha'awar mutanen kirki su shiga cikin siyasa ba ne. Abubuwa guda biyu daban-daban ne. Wato abin da yasa muke yawaita kyamatar wa malaman addini shiga, saboda in sun shiga ƙimar addini na zubewa. Saboda ana ganin su, ana ganin addini, su ma sai su shiga, sai ya zama kila su aka ba wakilcin raba wannan rashawan, kila da su ake rabawa, kila da su ake dukkan ƙazantan da ake yi a cikin lamarin. To shikenan, duk lokacin da mutum ya ga malam ma a cikin wannan, to ƙimar ilimi da ƙimar addini sai ta riƙa faɗi. To dalilin wannan kishin ga ƙimar ilimi da ƙimar addini, muna ji muna gani cikin ƙasa da sati 2 dala ta yi wani irin, me ake cewa, tashin gauran zabi sun sai. To kila kuma sati 2 masu zuwa ta sauko ko kila, tunda sun gama rabawa, wanda aka raba ma kuma su kuma za su je. Da za a yi ka yi tunanin cewa wasu kuma ba za su zo su sace ka wannan abin da kai ma ka je ka sato a zo a ƙwace a hannunka ba, ka tattara da shi da komai. Wata in muna son zaman lafiyar mu, muna son amincin mu, mu daina wasa da waɗannan haƙa'iq ɗin. In za mu ci gaba da wasa da waɗannan haƙa'iq ɗin, abubuwa za su ci gaba da lalacewa. Allah ya gyara mana. Ba ni da wata hikima da zan iya bayanin wannan matsalar, amma dai babbar matsala ce. Babbar matsala ce wacce ta wajaba Ga al'umma ta tashi tsaye ta yaƙi wannan musiba idan da gaske tana son wujud ɗinta. Idan kuma mun yadda mu ci gaba da irin rayuwar da muke yi, to shikenan, sai mu ci gaba, abubuwa su ci gaba da lalacewa gare mu da masu tasowa. Kuma idan haka za mu ci gaba, to rayuwar ba ta da wata ma'ana fa, ba ta da wata ma'ana. Wahalar da ake yi ana ta neman abin duniya bai da ma'ana, bai da ma'ana. Allah ya gyara mana.